To fa, babbar magana, yanzu yanzu an ƙara samun wani matashin da ya kashe budurwarsa akan ta ce ba za ta aure shi ba. Tabbas ƙarshen duniya ya fara zuwa. Masu sauraronmu, sai ku ƙara gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin dalilin da ya sa wai ya sheƙe budurwar tasa. Kada ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yanzu yanzu an ƙara samun wani matashi wanda ya yi wa budurwarsa yankan rago. Tabbas wannan labari ya yi matuƙar girgiza mutane sosai da sosai, inda mutane suka gane cewa tabbas a duniya da akwai mahaukata. Bayan hukumar 'yan sanda sun yi bincike sun gano wannan matashi tabbas shine ya sheƙe budurwar tasa. Hakan ne sa bayan sun kama shi suke mai wasu tambayoyi. Inda hukumar 'yan sanda take tambayar shi akan me ya kashe wannan budurwar tasa. Matashin ya ce a jiya lokacin da ya je zance gidansu ya ga budurwar ta fito ranta a ɓace. Inda take ce mai ita fa an ba da ita yanzu, ba wai shi za ta aura ba, tana nufin dai tana da mijin da za ta aura. Bayan matashin ya gama jin wannan kalma da ta gaya, kawai sai ya juya bai ce mata komai ba. A cikin dare wajejen ƙarfe 2 matashin dai ya haura gidan su budurwar tasa, tana kwance ya je mata yankan rago babu tausayi. Tabbas bayyanar wannan labari mutane sun yi ca a kan shi, inda mutane suke cewa kawai a bar su da shi su kashe wannan matashi. Ga dai abin da shugaban 'yan sanda ya ce. Shugaban 'yan sanda ya bayyana duniya cewa wannan matashi babu abin da za su yi masa face su rataye shi ko kuma su binne sa a ta jifansa da duwatsu har ya mutu. Tabbas hukuncin da aka yanke wannan matashi ya yi daidai, amma dai jama'a da dama suna ta ƙara cewa da ma a miƙo musu shi don kuwa su za su fi 'yan sanda iya yi mai hukuncin da ya dace da shi. To masu sauraron mu, kaɗan daga cikin rahotannin namu na yau da muka samo kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da sosai, Zamani News TV, tashar al'umma.